Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ascon, Ascon, Ascon Photography, Ascon.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ahmad Adam, CEO Ascon Photography. Ina samari da 'yan mata ma'abota ɗaukar wanka, ina masu bukukuwan ɗaurin aure, walima, sauka, birthday, kai har ma da dinner. To ku sha kurminku, Ascon Photography mun shirya tsaf domin sama muku hotuna da videos na musamman. Muna home service, ma'ana muna zuwa har gida mu muku hotunan birthday, sauka, walima, naɗin sarauta ko wasu taruka na musamman. Ba a nan muka tsaya ba, muna zuwa har gida mai wa uwar gida da mai gidanta hotuna na musamman. Ke ma amarya ba a barki a baya ba. Ascon Photography mun shirya tsaf domin zuwa mai wa amarya da angonta hotuna masu kyau. Sannan muna da studio session. Za ku iya zuwa har studio mu da ke garin Kano a nan Ɗorayi, Sheikh Ja'far Road, daidai konannen gidan mai da ka zo akwai AGM Plaza, kana ɗaga kanka sama, shago mai lamba ta 2. Sannan za ku iya gayyatar mu a duk inda kuke a faɗin duniya, mu kuma za mu amsa gayyatar ku, za mu zo mu yi muku aikin ku a cikin aminci ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobi kamar haka: 09034544440, ko kuma a social platforms mu kamar haka: TikTok ascon_photography2, a Instagram kuma ascon_ sai photography.
Zamaninsa, Ascon yanzu shi ke yin sharafinsa.
My sweetheart, my honey pie, go and buy your mama house.
John ɗina? Ni fa ban san me yake cewa ba, amma dai da alama yana jin daɗin soyayya da muke yi, ko?
My love, go and buy your entire family houses.
John ɗina?
Put this money in your savings account.
John ɗina?
Go and spend some money for no reason.
John ɗina?
Come back and ask for more, baby.
John ɗina?
Yeah, baby.
Da wa'annan kamar yaran nan mu ruwanmu da wa'annan.
Menene a cikin wannan baka abar take dukan hancuwa na guda biyu?
Indomie ce, tana ƙara lafiya da kuzari kuma da ƙoshin lafiya.
Kai, dakata da Allah. Abin da nake son ji na ji.
Haba abokina, ai ba kai kaɗai ka ji ƙanshin ba, ni ma na ji.
Kai, ko ka fi gwada maita, alkur'an ba za ka ci ba, ko ƙanshin ma ba za ka ci ba.
Wasa tare ci banban?
Tar.
To ai kamar ita ce a nan ko?
Eh, ita ce.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kin ga asawanya ta da ƙanwata Kulu, sai ai kwana 2 ba a yi sai wani abincin ba. Na gode, wadalla al'amfana.
Alhamdulillah.
Gaskiya ni Ado wallahi ba zan iya shiga gidan nan ba. Saboda matan nan in ta riƙe ni wannan karan ba zan ji da daɗi ba, na san halinta.
Wai Sadiya, kin san abin da yake gaban mu ne yanzu? Ni fa bari ki ji na gaya miki Sadiya, ni fa yanzu na tafasa, bana jin tsoron komai fa.
Ado, dama dole zaka tafasa mana, kai ka riga ka saba da wahala, ni kuma ba zan iya jure wannan bakin wahalan ba. Shi yasa kai kan ka riga ka tafasa in dai a ƙauyen nan ne. Kiya ni ba zan je ba.
Menene? Ai mutuwa ta zo ta riske ni, har na gaji ma na daina tsoron mutuwa ma Sadiya. Ki zo mu je. Ni zan shige gaba fa.
Mu je to.
Sai ki dinga tsorata na, zo mu je dan Allah. Haba. Ita ɗin banza, wallahi in na kange ki. Da Allah zo mu je. Haba.
Ado, matan nan tana hawa bishiya.
Balele. Balele. Ha. Me ya faru ne ka zo ka yaka kai shararrab kamar wata gawa?
Idan Allah na annabi ka dan zago ni ka ina san wanda ke damuna. Don Allah ka rabu da ni kawai.
Ani na san matsalar take damun ka. Kuma ni ina da mafita, ina da maganin matsalar ka.
A'a, a'a, ɗan zago. Ni shawarar ka ba baki bace. Matsalar shawarar ka a farko abokan karɓuwa ce, amma ƙarshen ta matsala ce.
Shi sa ma tun farko na san ba karɓa za ka yi ba. Shi sa ban furta shawarar ba. Ai ga irin ta nan.
Ai a yanzu a yanayin da nake ciki a yanzu, an ba shawarar zan karɓa, faɗi mu je. Menene kai tunanin ka?
Ashe dai kana so?
To.
To shawara ta dama ba za ta wuce in ce ka je ka nemi yaran nan guda biyu ba, da Audi da Ya'u, saboda ka san wa'annan yaran fitinannin yara ne. Idan suka tasa yaran nan a gaba, wallahi tallahi ba zai kai labari ba. Ga su mugaye, ga su tantirai, ba jin maganar mutane suke ba. Su kadai ne za su yi maka maganin wannan matsala.
To, wannan shawarar mai kyau ce, ya kamata ce ma tuntuni yi wannan tunanin. Amma matsala ta da su, su kansu ba a wanyewa lafiya da su. Amma na gode, zan iya bashin ƙoƙarin ga cewa na tabbatar da wannan al'amarin. Amma Allah sa wannan karan ƙarshen ta kyau.
Sai ka tashi ka tafi ka je ka neme su. Ka san su ba waya ce da su ba, haka suke a shishirice. Idan ka tafi kai tagalan toyi har Allah ya haɗa ka da su.
Ɗayan iska da ka san kashin mahaifa na ƙarshe.
Ha. Duk gasu bai fi ka zuba su a jaka ka ɗaure kai wani gurin da su ba, amma sun bi sun addabi garin nan. Amma ina ta fata dai gwara da Allah bai haɗa da su ba. Ban san ko suna ɗan jin nauyi na ba ne, amma har yanzu ni dai Allah bai haɗa da su ba.
Mariya, kin san a rayuwata ta duniya ina alfahari da ke. Saboda ba mahaifinki ya riga ya bani ke, kawai jira nake a ɗaura mana aure. Shi yasa na kawo miki ƙayataccen mai na kamfanin Hayal, kin san ba su da na biyu. Ki ta shafawa, ki ta shafawa kafin auren mu ki ta sheƙi.
To da da nake shafawan jikina yake kai kake kawo min?
Ai bai kai wannan ba, ke da kike shafa mai warin ƙaro, wannan kuma kina shafa shi ƙamshi, ba sai kin sa turare ba in kika shafa wannan man.
To wai kai har yanzu dan Allah kana tunanin cewa ni zan aure ka, Barau?
Mahaifinki ai ya riga ya gama karɓar kuɗaɗe na, maganar aure ce kawai ta rage. Shi yasa nake so kafin shekara ɗaya An riga an mana aure, kuma bana so ki je ki zauna ki shantake ki ki haihuwa. So nake kafin shekara 1 ki kotse.
Ban gane in kotse ba.
Ki haihu.
Eh, tun daga jaka an kai maka gidanka ba?
To zan ta baki abinci ne kawai sai dai ki ci, kawai ki kwanta.
Wai kai dan Allah tsaya. Ni fa har yanzu ban san wace sana'a kake yi ba. Kullum kai ne sace sace, wannan ɗauki wannan, ɗauki na wancan, ɗauki na wannan, a biyo ka tanan, a hakan zan auri ɓarawo?
Ai ni duk abin da zaki gaya min ba zan damu ba, ban san ciwon kaina ba. Duk abin da wani zai gaya min a duniya kafin ya faɗa min na gaya wa kaina. Yo me zai dame ni?
Baka san ciwon kanka ba.
Wallahi ban sani ba.
Na sani. Raba arni da makamin ibada ne.
Na?
Eh.
Kika ce? Lalle yarinyar nan za ta ga rashin mutunci. Ko da yake ki gama duk abin da za ki gama, ai za a kai ki dai gidana ko a matsayin matata ko? Billahi lazi la ilaha illa huwa, in na dinka jike jike ba dare ba rana, in jika wannan, in jika wannan, in jika kalgo, in jika sabara, idan ba duk rashin mutuncin da kika yi min, billahi lazi sai kin ƙara kin kwammace kiɗa da karatu. Daga ke har ɗan san duniya, ɗan san duniya, ɗan san duniya, tsohon kwankwan mai son zuciya, an ta karɓe min kuɗaɗe na, za ki gane kuskurenki, ba dai ni ba ne? Ai wallahi duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha wallahi. Ai garjin rogo a bakin tsohuwa ne yake da tauri. A ba yaro a ga aiki da cika mana. Billahi lazi in na rinka shan sassaƙen hannu, na rinka shan gamji, na rinka shan sabara, na rinka shan har turare zan rinka yi wallahi. Sai na samu gawayi, dama akwai wani turare na kajiji. Sai an kawo min kajijin nan, na hura wuta a ɗaki kawai sai in sa kajijin nan sai in lulluɓa, in shaƙa, in turara, in yi gashi, gashin kuma.
To da Allah matan mai gari, alfarma muka zo mu nema a wajenki. Ki ɗauko takardar nan ki sa mai gari a ba mu je mu ba mai gari ya sa hannu a takardar nan. Kin gane? Wallahi tun da muka zo garin nan sai tafiya muke a murguɗe saboda wahala. Kin gani? Mu garin nan aikin NYSC muka zo. Amma sai wahala muke sha, da Allah ki taimaka mana.
Ai duk abin da yake faruwa ita ta ja. Ya za a ta zo ta samu mata da mijinta ta ce za ta shiga tsakaninsu, wanda ko ita aka yi ba hakan ba za ta ji daɗi ba.
To, na gaya kin gani? Ai wannan dama bai kamata ba. Yanzu ba gashi da ta san ta aikata laifin kina gani bata shigo ba? Shi ne na zo na neman mata alfarma dama.
Ta ci darajar ka, yanzu me kuke so in muku?
Ta zo ta ɗauko takarda, ta shiga ta ɗauko takardar a samu a mu je a sa hannu ko?
Takardar tana ina?
Ai tana ɗaki.
Ki zo to ki ɗauko.
Sadiya! Sadiya! Da Allah ki zo da Allah. Me za ta yi miki?
Ba ni na ce ki zo ki ɗauko ba? Ki zo ki ɗauko, ba abin da zan miki.
Kin ganni fa a gabanta ma me ba abin da za ta yi. Da Allah ki zo.
Munafuka ko ke komi sai kin yi munafunci.
Kin gani?
Wallahi matan nan za ta yi.
Wallahi ba abin da za ta yi miki. Me za ta yi?
Baka san halin ta.
Kai. Da Allah.
Ba sa halina ba, me kike ɗauke ni?
A'a ba wani abu da Allah ki ta riga ta wuce, ki yi haƙuri bai kamata. Da Allah ki.
Ni a kuma ɗauka ni kwikwi in raba da mugun iri.
Wallahi. Ai kenan ba. A me haka kuma mun riga mun yi magana. Sadiya fito! Sadiya! Sadiya kina ina? A gaskiya ba. Sadiya! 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 Wai Allah! Wai Allah idona! Wai Allah!
Ƙananan marasu kunya. Ku tsaya in kashe ku in kashe banza.
Bintu Bintu.
Mati na mati. Ka san me?
A'a.
Ni yanzu daga yau ma bara mu ƙara mata ɗi a waje ba sai a cikin gida.
Kin ga kenan ba ruwanmu da wancan garan.
Ga ka nan yanzu kana kwance akan tabarmar nan mu?
Dan Allah.
Allah.
Kai. Kin san me ma?
A'a.
Kin san hirye-hiryen da nake?
A'a.
Kuɗin auren ki zan kawo. Zan turo iyaye na zan tankaɗo su su kawo.
Bintu. Me to? Ba kya so ne?
Ina so.
To me?
Ko kina tunanin kuɗin da za a yi miki kayan ɗaki ne?
Yauwa ka gano ni.
To ai ki kwantar da hankalinki. Jaki biyu.
Jaki biyu?
Biyu, kin san kuɗin jaki kuwa?
Binne za mu. Wallahi. Ai akan ki ne.
Allah.
Alƙur'an.
Kai.
Sai muke gado. Sai muke katifa.
Wayyo Allah.
Sai muke kuhin.
Allah.
Allah sai muke mahimfidin gado, zanin gado. Daga nan muna gama wannan. He kwari.
A'a.
Ɗaukundo ba sai miki atamfa, sai miki soso, sai miki sukwal ki riƙa sakawa kamar kala uku.
Gaskiya ranar biki na za a sha budiri.
Kin san me? Ɗazu ina zama a gindin wata bishiya da na ji sanyinta. Sai da na rere miki waƙa da zabi in mun yi aure. He an mana waƙa fa.
To kai ka iya waƙar ne?
Tabdijan ni zan rera kuma har da ke.
To yi min inji.
Idan na yin bacci na da ke nake yin mafarki na in ga kike zama matata ke kuma zaki ce matar ka zan zama ko kuma sai ka zamto an gona ni kuma ya kuma cewa mutum ki zan zama ni kuma ya ki zamto an gona a saka kiɗa kawai da kalangu yake dan waƙa ta tahi. Wayyo Allah soyayya mando.
Wallahi abin yayi daɗi fa.
Da Allah.
Allah.
Da wayyo. Wayyo Allah.
Ka kwashe tabarmar.
Ni na san na yi ma. Na ɗau shauƙi. Ni na san na yi ma. Wai yau umma za ta dawo.
Wallahi.
Me gari, tsaya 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 tsaya.
Lafiya? Lafiya?
Mai gari.
Eh?
Matarka ce ta biyo mu mun shiga ta ba mu takarda, matarka ta biyo mu da wuka saura kirin ta soke min sadiya ta.
La ila. Eh?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ci an so a kisan kai.
Wallahi. Wai mai gari, mai isa mai muka mutanen garin ne suke neman rayuwar mu su kashe mu?
A'a. Ku yi haƙuri. Ai hakan mutane sai haƙuri. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
A yi haƙuri Sadiya. A yi haƙuri.
Mai gari kai Mai gari ne mai adalci.
Ba matsala. Allah sarki.
Balele, balele, balele ya ga kwalele.
Hai. A baka nema. A saka nema na yan iska. A gara ka tafi neman kuɗi wallahi. Kai, yau! Audi! Yau! Kai! Ha! Ga yan iska. Kai!
Mai gari, dan Allah dan annabi ka sa mana hannun nan. Wallahi ni dai a jikina ina jiran in dai baka sa mana takardar hannun nan a takardar nan ba zan iya mutuwa.
Inna lillahi, ba za ka mutu insha Allah.
Mai gari, kai mai gari ne adali.
Eh.
Dan Allah ka sa mana hannu a takardar nan.
An gama.
In baka sa mana hannu ba, wahalan mu ya zama na banza kenan.
Wonderful, ba zai yiwu ba. A'a, a yanzu nan Sadiya zan sa miki hannu a takardar nan. Saboda Allah, saboda annabi shikenan in kika tafi nan dai ganin ki kenan.
Mai gari, ai ba zan baka ba, kuma zan rinka kawo ma ziyara lokaci zuwa bayan lokaci insha Allah.
To ba matsala.
Kai ba zan iya tafiya. Taka sa hannun ne mafi
Karki da mu, karki da mu. A za mu kwano. Masha Allah.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Allah yadda.
Mun gode.
To madalla.
Mun gode mai gari.
Madalla. To Sadiya, kuma za ki tafi baki ɗauki kayan ki ba.
Mai gari, bar maganan kayan nan, ga abin da ya fi muhimmanci, saboda akan sa hannun nan zan yi asara mafi muni.
Kar ki damu.
Ko kuma za mu yi.
Allah ya kiyaye.
Gode, muna godiya.
Madalla, madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla, madalla. Iye? Kai amma
Ba wallahi ta cillo ma kiska haɗiye in haɗi ba zan haɗiye shi ba.
Amma kai Kamar
Ƙarya ne wallahi. Eh. Kamar ya kamar haka.
Ban gane.
Ba wani mara kunya wallahi.
Ba mara kunya?
Eh.
Ado.
A.
Ƙwararren ɗan iska ne kake da kake gani nan. Kai bari in gaya ma lokacin kan zan mai gari tsakanin Walawai da Hotoro na kasa miki yara sun fi 100.
A nan ka sani amma ni ka shigo ka shigo na'am.
Ado, don girman Allah ka zo mu tafi.
Ba dai ya sa hannun ba, dan Allah ki ƙyale shi da Allah makwab ɗaya.
Tsakanin gidan gwamna da zuwa ƙofar Nasarawa na kashe musu da dattawa sun fi 50.
Ni yin ta zami da kai? Eh Allah wallahi.
Ado dan iska ne ni.
Wa ni ma shine ba wani shege wallahi.
Allah.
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 Yi wallahi ka biyo mu Me kace?
ka tsaya mana.
Me kake faɗe? Ka fa sa mana hannu fa.
Ado.
Eh?
Ado, ka zo mu tafi. Kai kana da
Wai ne ma ke ne mutane wani harkar tsageranci ba irin wahalar da mu sha a garin.
Dan iska ne Ado ni da kake gani.
Ƙarya ne.
To madalla, madalla.
Ai wallahi baki isa ba.
To mu je mana Ado, ka daina yi wa mai gari rashin kunya, mu tafi mana tunda an riga an sa mana hannu.
Mu je, mu je.
Sarki Sadiya. Dawo, dawo, dan Allah Sadiya ki dawo, dawo, dawo. Na kwan na ta yin kuka, dawo, ban ganki ba Sadiya.
Dan Allah, dan Allah Balela.
Tsaya, tsaya, zauna, zauna.
Balela, dan Allah ka Dan Allah.
Zauna, zauna. Kuna ji? Ba abin da kuka mun. Ni ne nake neman ku, ku yi mun abun alheri. Kun ji ko? In kun yadda kun amince. Yawa. Kuna ji? Da ni da ku a garin nan an san a ba mun dan samu saɓani, amma yanzu mun samu daidaito. Yanzu wani aiki zan ba ku, in kun yadda ku taimake ni, kun yadda sake ku?
Mun yadda.
Akwai amana? To magana ta gaskiya. Akwai wani shashashan yaro da ya zo nan garin nan, wani mai kama da sun bunutu. Wallahi ya zo ya hargitsa min kan masoyiya gabaki ɗaya. Na kasa gane kanta, na kasa gane inda ta dosa. To shi ne nake so ku taimake ni ku shigo cikin al'amuran yadda za a yi maganin sa, hankalin ta ya dawo kaina. Wannan kawai shi ne abin da ya sa na ce zan neme ku, in nemi shawarar ku.
Haba.
Yanzu maganin shi kake so amma? Wannan ai mai sauƙi ne. Ai mu da kai yanzu duk mun zama ɗaya. Yawwa, kar ka ji wani ka damu. Insha Allah za mu maka maganin matsalar ka.
Duk ba ma wannan ba. Yanzu ka gaya mana inda yake, mu je mu maganin shi. Ko a ina yake?
Yanzu haka yana cikin gidan su Bintu.
Yana ciki?
Yana ciki.
An gama.
An gama?
An gama.
Shi ɗin banza.
Alƙawari?
Alƙawari.
Ban biyar, ban biyar.
Kai.
Tashi. Ai da
Kai. Ai wannan lamarin.
Akwai alheri, akwai tsiya.
Wallahi Allah.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Director Mujahid M Soja, wanda nake ɗaukar shirin Jikokin Mai Gari nake gabatar muku da shi, sannan kuma ni ne marubucin wannan shiri. Kada ku manta, har kullum ina nan tare da ku masoya kallon shirye-shiryen da ya fito daga kamfanina na M Soja Concept. Muna godiya da irin gudunmawa da kallon da kuke mana a koda yaushe. Kada ku manta, domin jin in mun je hutu ko za mu dawo yaushe ne, waye da sauransu, kamar yadda kuka ga an sa gasa ta Indomie a wannan season kuma mutane suna ci. Za ku iya bibiya na a page na na Instagram, ku yi searching ku rubuta Real Mujahid M Soja sai ku yi following, ko kuma ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Waɗannan su ne social platforms ɗina da nake amfani da su. Za ku iya following ɗina domin gani ko kuma sauraro ko kuma jin yaushe ne da kuma yaushe ne shirye-shiryen kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited zai ci gaba da zuwa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa da kuke ba mu.
Production. Za ka iya kai ma, Production. Za ki iya ke ma, Production. Mun daina siya, za mu buga, dole a zo nema. Production. Mun daina baccin gamin farka, lokaci yayi. Production. Za mu yi arziki, Production. Zai ba wa matasa aiki. Production. Mun daina nema sai dai a neme, wannan dole ne. Ba sai da kuɗi manya ba, ba sai kai gini ƙato ba, ba buƙatar wutan NEPA, yanzu komai sola ne. In inji ya lalace, akwai mai gyara nan take. In za ka yi canji ka kira mu, ai dole mu ansa ne. Ga na matse man gyaɗa, ga na abincin kaji, ga na yin taliya, ga na yin sabulu, ga na haɗa fiyo wata, na plastic ceiling, ga na powder package, ga na ƙera bulo, ga injin haɗa charcoal, ga na popcorn gurguru, ga oven na biredi, ga na packaging biskit, packaging Lipton, kuma yayi packaging Maggi, ga na barja shinkafa, ga na niƙa shinkafa, ga na yin niƙan masara. Ka liƙa hoto a kwabar waya, ga na haɗa detergent, ga na toilet paper, ga adireshi na sa'oda, sannan ga namba. Usman Sanda Palace.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Ku lashe manyan kyautuka a gasarmu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Allah da mana ana miki magana kina ji.
Ke mu ɗin baki san ko mu ɗin su waye ba ne?
Ana miki magana da Allah kina wani share mutane.
To su waye ne ku?
What the fuck, baki san mu ba? To dan haka ko ki ba mu haraji ko kuma ki bani zuciyarki.
Mahaukata kawai.
Kai?
Mu bi ta.
Ke tsaya mana.
Da Allah ana miki magana kina tafiya.
Ke ba ta ji.
Ko baki san mu ba ne ba? Mu bi ta kawai mu je duk inda rata za mu.
Ai badali za a yi. Sai ka ce ina raban karta. Allah kuwa.
To ai ni so biyu ka saka muku.
To ga nan gwaggo. An yi kai. A a a. Ai haka suke ai su. Ga dai. Kuturin kuwa Dauda. Kai wannan yaran bai kama da risho. Wayo!
Ai na gode wa Allah lokaci kan wannan alƙawarin nawa.
Kar ka damu, kai ma insha Allah ai za ka yi aikin alkhairi, kar ka damu.
Ai tsakanina da ku zumunci ne bila adadin.
Alƙawarin nan dai a riƙe shi dai hannu biyu balele.
Ba cin amana.
Yawwa.
Kar ku damu.
Amana mu balele.
Kar ku damu.
Ba cin amana.
Kar ku damu.
Ba cin amana.
Kar ku damu.
Yawwa.
An firgitacciya ya tafi.
Baba!
Ba mu lambar ki da Allah.
Wa'annan wani irin yan iska ne suka shigo da su?
A baba, ina ma'aikaci ra ce min dan.
Ma'aikacin banza, ma'aikacin wofi. Ma'aikacin da babu kai kai ƙaramin dan iska. Ji ba shi.
Tsohuwa silent, ba maƙin mu.
Ke, wa'annan su wa kika ebo wannan ya juju wa Majuju?
Wallahi baba, tun da suke bina.
To.
Tun a hanya ina tafiya suna ta bina, wai ko in ba su haraji, wai ko in ba su zuciya.
Au, ku mayu ne?
A kai.
Baba, baba, ba haka yake nufi ba, yana nufin yana son ta ne fa.
To ana soyayya dole? Me za ta yi da ku yan iska? Ji wannan.
Kin gaban.
Ji wannan.
Tsohuwa, ba mu haƙƙin mu baka baka mu zuba.
Kai, wa za ka nuna ma rashin mutunci? Wa za ka nuna ma rashin mutunci?
Kai, ku zo ku taimake ni mana.
A taimaki wa?
Baba.
A taimaki wa?
Ku zo mana.
A taimaki wa? Wa za a taimaka? Ma'aikacin banza, ma'aikacin banza, ma'aikacin wofi. Wa za ka ba ma tsoro? Wa za ka zare ma ido?
Baba. Baba, da Allah ya kai fa ku zo ku taimake ni ba.
Su za su ban haɗa da su. Ku ci ƙaniyar su. Kai, da Allah gafara ta.
Gulma da gutsuri tsobarau aikinsa ya zama idan gari. Domin shi ba a kwaɓarsa shi ɗan yi masa tambari.
Au, waye? Kai? Kai ne kake kwala min sallama da akai? Lafiya ka zo min ƙofar gida, menene?
Allah ya huci zuciyarka.
To.
Yanzu dai kai haƙuri da Allah. Ban sani ba, yau dai ba da tashin hankali na zo ba.
To.
Na zo ne mai magana da kai ta fahimta juna tsakaninmu.
Magana? To ina sauraron ka, menene?
Ka yi nasarar raba ni da wadda nake so.
Ta.
Ka shiga tsakaninmu da Mariya.
Ta.
Ina son Mariya, Mariya tana so na har ta kai matsayin ga an bani aurenta a gidansu. Amma shigowar ka rayuwar Mariya sai ya zamana kuma an ɗan abubuwa sun canza. To shi sa na ce yanzu in same ka idan zai yiwu, dan Allah, dan Annabi ina so ka fita daga rayuwar Mariya, ka bar min Mariya. Domin soyayya ce wanda muka gina ta a lokaci mai tsayi. Ina tunanin cewa ba za mu iya rayuwa babu juna ba. Ina son Mariya, ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Ba za ka iya rayuwa babu ita ba. A kanta za ka mutu kenan. To ai ban tabbatar da cewa kana ƙaunar Mariya ba. Sai na ji an ce min a zo za a kai ka kabari gobe. Za a yi jana'izar ka, sannan na tabbatar da cewa kana son Mariya. Amma yanzu labarin banza ne. Mun san ire-iren irin wannan abin na makaryata soyayya. Ka ji ana wai ni a kanki zan iya mutuwa ko zan iya faɗawa rijiya a kanka ko kuma waye, duk wannan ƙarerayin. Kana mutuwa aka sa kiɗa sai tafi kowa ɗauka ibar rawa, zancen banza. Ko kuma in ta samu wanda ya fi ka kuɗi ake ma da auren ma, ka ji mace ta ce sake ni in je in auri wani. Barantana ka mutu ta samu wanda ya fi ka iya soyayya. Tuntuni ma za ta manta da kai, ɗan wofi.
Ni dai kai haƙuri, ta mu soyayya dai ba irin wacce kai kake tunani ba ne.
Ta.
Ina son Mariya, Mariya kuma tana sona.
Ta.
Ko addinance ba a son a shiga tsakanin masoya.
Ta.
Roƙonka nake alfarma shine abin da ya kawo ni ƙofar gidanka.
Ta.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Ta.
Ka bar mu yadda muka ɗauko abin nan namu cikin tsari mu kare shi mu kai ga nasarar aure, dan Allah ba dan ni ba.
To.
Idan zai yiwu ka faɗi ko nawa ne in baka, zan je in sai da amfanin gona na. Dama amfanin gonan na akan shirin shirye-shiryen maganar auren mu ne da Mariya.
In siyar maka da soyayyar ta kenan. Yau na tabbatar da cewa ka ɗauke ni yaro kenan wanda ake baiwa bulumboti. Ko?
To
To ka gaya min a wani littafi ne aka ce a sai da soyayya? Ko kitabun ra'asu babu wannan rubutun. Littafin ra'ayi.
Ko nawa ne ka faɗa wallahi zan baka. Dan akan Mariya babu abin da ba zan iya yi ba, dan Allah.
Bari in gaya ma gaskiya, har ka gaya min wani zancen banza kun yi shinkafa, wata shinkafa kai. A nan garin fa kuka zo kuka same mu. Kai har ka yi wata shinkafa. Ni da babanmu yake da shatta kusan 35 a garin nan. Ta shinkafar yaushe ka samu kuɗi? Kai kana da kuɗin?
Ai ba siya zan yi ba domin ni take so ba ta son.
To nawa ne da kai a ƙauyen nan, nawa ne da kai? Ka san dai ba abin da ka fi mu, ka gaya mana gona. Mu da muke shatta 300, babanmu sai ya shatta 300.
Ta shinkafar da kake magana. Shinkafar da kake yi dungu, dungu ce fa shinkafar ku.
Kai haƙuri.
To ina zuwa, ina zuwa. Bari in baka wani sako, sai ka je ka kai mata, sai mu zauna mu shawarwari mu ga yadda za a yi. Ha, kar ka damu.
Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.
Salamu alaikum. Kar ka damu, ba komai, ina zuwa.
Na gode sosai. Alhamdulillah, masha Allah.
Ina zuwa.
Kai, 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 kai. Abu an samu an haifi ɗa mai ido wallahi na yi nasara. Allah shine abin godiya. A Allah shine abin godiya.
Ah, kai. Ban kashe ba ka ni za ka yi rashin mutunci dan banza. Kai ni za a nuna wa garin nan. Mu ne fa garin nan. Tun garin nan ba komai sai kuka guda ɗaya a cikin garin nan. Kakanninmu suke cikin garin nan. Kakan kakan kakana ma a garin nan yake. Kakar kakata ma a cikin garin nan take. Tattaɓa kunnen, tattaɓa kunnen, tattaɓa kunnen, tattaɓa kunnen, tattaɓa kunnen baban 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 babana ma a nan yake. Dan banza, yaushe kuka shigo garin? Har ka gaya mana samfareren shinkafa. Shinkafa ma kuke yi? Kai, in banda ma rayuwa ta yi rayuwa ma mun bari al'umma su shigo cikin garin nan, da ba daga imu imu za mu zauna ba. Ha? Saboda Allah fa. Tun ana rawar sabada sabada sabada, kakana shi ya kawo rawar sabada. Ha?
Za ka farfaɗo sau 10 sai na mai da kai sau 10, in sau 100 ka farfaɗo sai na mai da kai sau 100. Da junan ka rashin kunya ka tadda ita a nan gurin. Farin ɗana.
Aiki kuke da kawunan ku a ƙasa uwa ta gari. Inna inna bismillahi a'udhu billahi shegiyar aba yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Inna.
Na'am. Ina ka samu wannan kuma? Daga ina?
Wallahi wannan garin farautar yaran nan ne bata kai da na kama su ba. Kawai sai muka haɗu da turawa masu kamfanin ta suka bani.
Eh, to shi din wannan menene?
Taliya ce ta zamani mai dafa kanta.
Maganta?
Yin ganta nan da kanta take dafa kanta da mai da magi a cikinta. Ai kayan marmari ke magani abin da baka taɓa gani ba.
To yaya? Ya ake dafa ta?
Ai wannan abu inda ake dafa ta dafa duka ce gaba ɗaya da kanta.
To Allah sa dai kun iya dafa ta.
Za ki gani a ciki ai sun yi zane komai sai ka gani. Duk cikin taliyoyin Indomie. Ko a masu shayin sun fi son wannan tafi kowacce daɗi.
Wani wai kenan wannan tafi kowace daɗi.
Dan nema fi sabilillahi na kan ɗan zuwa tasha in ci ɗaya biyu da ba na kawowa.
To yanzu gashi nan Allah ya sa mu ma za mu ci daɗin.
To inna gashi dai.
To.
Dawa te nama.
Kadda in ƙara siyan, in ma zan siya kan na siya sai irin wannan kalar ko?
In dai ba irin kalan nan ba ce ki ci kwalan mai kantin.
To.
Jikokin mai gari.
To ga su nan ba su da dama.
Jikokin mai gari.
Duk sun matsawa al'umma.
Jikokin mai.
Haba ya'u. Haba ya'u. Ya'u, me muka yi muku kuma?
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, Audi.
Audi.
Tsugunna. Tsugunna.
Ya'u, to me muka yi muku? Dan Allah, dan Annabi ku ƙyale mu mutum.
Ado, ka ci amanar mu.
Wallahi, wallahi, wallahi tilasta mun suka yi.
Yanzu kai Ado, har da kai za a ci amanar mu? A haɗa baki da kai za a kashe mu?
Ni ya za in cutar da ku? Wallahi dole suka yi mun wallahi.
Yanzu Ado kawai sai mu ƙyale ku shikenan ku tafi a banza? Wallahi ba ku isa ba. Kaga takardar hannunka wallahi sai kun cinye ta.
Audi, dan Allah. Dan Allah ku ya guri. Dan Allah Audi kama yawo magana, dan Allah wannan takardar da rayuwa mai inna lillahi.
A ce.
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel, misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma, kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina wa'inda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina wa'inda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina wa'inda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription
Kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu.
A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano